Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu na yau, za ku ji yadda Fati Washa ta maye gurbin jaruma Nafisa Abdullahi a cikin shirin Labarina. Ko ban faɗa muku ba, kun san abin da ya je ya dawo, wanda har ta kai ga canza jarumar daga cikin shirin na Labarina. Kazalika za mu iya cewa Ahmad S. Nuhu marigayi ya tafi, wani marigayin ya dawo. Duba da cewa an samu wani mai sunansa mai suna Ahmad Ilyasu wanda suke da yanayi gami da kama da marigayi Ahmad S. Nuhu ɗin. Akwai rahotanni na musamman akan wannan batu da muka kawo muku guda biyu idan kun ci gaba da bibiyar mu har zuwa ƙarshen wannan labari. Idan har masu bibiyar mu a cikin Taskar Al'umma suna ci gaba da bibiyar mu sau da ƙafa a cikin wannan shafi, za su ji al'amarin da ya faru a 'yan kwanakin baya game da fim ɗin Labarina Season 4, wanda hakan ya saka dole aka dakatar da shirin, duba da cewa fitattun jaruman da suke jan fim ɗin dukkaninsu sun ajiye aikinsu. Na farko, wato wannan fim ɗin yayin da ya samu ɗaukaka ta musamman ya kuma samu dubban al'umma ko kuma ce miliyoyi daga faɗin duniya suke kallon shi, wanda gidan talabijin na Arewa 24 yake haskawa. To ana dab da wannan fim ɗin wacce ake kira da suna Laila a ciki, wato jaruma Laila ta zo ta aure. Daga bisani aka samu fitar Mahmud, wato Nuhu Abdullahi, shi ma daga fim ɗin. Ana nan aka ga takardar Nafisa Abdullahi ita ma tana yawo a kafafen sada zumunta, inda ita ma ta ce ta ajiye fim ɗin a sakamakon wasu 'yan dalilai. Tun daga wannan lokaci fim ɗin ya samu nakasu, aka kuma tsaya a wannan mataki. Amma dai an yi tunanin Sairan zai ajiye wannan labari wajen ƙirƙiro wani sabon labarin domin a ɗora. To amma daraktan ya yi irin abin da ake kira na rago, wato ja da baya ba tsoro ba ne, duk a cikin salo ne da dabarar faɗa. Domin dai daraktan ya kirawo Fati Washa domin ɗorawa daga inda aka tsaya, wanda za ta maye gurbin Nafisa a cikin fim ɗin, wadda ita ce Nafisa Abdullahi, wanda yanzu haka ana dab da kammala ɗaukan shirin episode 5 na shirin Labarina, wanda da yawa daga cikin 'yan kallo sun zuba idanu su ga da wata irin hikima da wata iriyar basira wato shi kansa daraktan zai wayarwa da 'yan kallo kai, ko kuma zai gusar musu da damuwarsu, kuma zai gamsar da su cewa ko babu Nafisa Abdullahi da Nuhu Abdullahi da kuma Laila, fim ɗin zai ci gaba yadda ya kamata. Wannan shine abin da 'yan kallo suke jira su gani, domin dai gani suke dukkan wasu hikimomi da dabaru da zai lallai kam sai an samu rauni wajen fitar da shi wannan fim ɗin, wanda wasu da yawa suke ganin dama haƙura yayi da fim ɗin, domin dai dole farin jini da kwarjinin fim ɗin dole sai ya ragu, duba da cewa Nafisa Abdullahi da Nuhu Abdullahi da kuma shi kanshi, ko kuma ce da ita kanta Laila, wanda su ne suke jan ragamar wannan fim ɗin kuma su suka sa ake bibiyar fim ɗin. To amma dai ba za mu yanke hukunci daga farko har ƙarshe ba, face mu yanke hukunci da abin da muka gani kafin mu zo mu yankewa fim ɗin hukunci. Yanzu dai Fati Washa ita ce gurbin Nafisa Abdullahi a cikin fim ɗin Labarina. To da farko dai za mu ce Allah ya ji kan marigayi Ahmad S. Nuhu, wanda aka fi sani da Shah Rukh Khan a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda shi ne miji ne a gurin Hafsa Shehu kafin rasuwarsa a lokacin da ya samu hatsari a hanyarsa ta Maiduguri. Allah ya rahamshe shi ya kuma jaddada rahama gare shi. To wannan hoto ne da muka gani yana yawo a kafafen sada zumunta, duba da cewa yanayi da shi wannan yaro mai suna Ahmad Ilyasu Yake kama da marigayi Ahmad S. Nuhu. Mu kanmu daga bisani da muka ga wannan hoto, ko kuma ce daga farko mun yi zaton shi marigayin ne lokacin yana matashinsa ko kuma yana yaro, amma da muka yi duba na tsanaki gami da duba batutuwa da suke tattare da wannan hoto, sai muka ga tambaya ake shin suna kama, sai muka tabbata da cewa lallai kam wannan kama ce kawai da yanayi da marigayi Ahmad S. Nuhu. Lallai kam marigayi ya tafi, marigayi ya dawo. Sai dai kam shi wato Ahmad Ilyasu ba ɗan fim ba ne, amma dai kawai yanayi ne da kuma baiwa daga Allah da ake iya samu kaga wani yana kama da kai ko babu dangin iya balle na baba. Lamari ne kawai daga Rabbil Izzati. Lallai kam abin sai dai a ce masha Allah. Ƙarshen rahoton namu kenan daga nan Taskar Al'umma. Da fatan za ku danna mana subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, ku danna mana like, sannan ku danna mana share, sabida idan muka ɗauro sabon al'amari ku zamto kuna daga na farko-farko waɗanda za ku fara kallon abin da muka ɗora. Haza salam, muna muku fatan alkhairi daga nan Taskar